Assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, bari mu fara da tambayar namiji yau. Ka san maza ba su cika ma rubuto mana wasiƙa ba sosai. Yau wannan ya ce eh mana sun yarda yawwa lalle ka kuma sai an yi abu ya kwaɓe kuma ido ya rena fata.
Ai su kin san ogogi ne, su sun yarda da tunaninsu da komai da kunya. Kin san ko mutum ne, wallahi kin san ko mutum ne matar shi ta mare shi baya iya faɗa a waje.
Ya za a iya faɗa ya ce mata ta mare shi kuwa wannan magana ai.
Kar a raina shi. Ita kuwa da ke kwazazato komai ƙanƙantar abin da ya mata yanzu za ki ji.
To ya ce wai shi matarsa tana yawan zarginsa kuma shi ma'aikacin asibiti ne. Ga faɗar magana duk yadda ta ɗebo ta haka za ta faɗa, ba ta irin auna wannan kafin ta faɗi magana. Shawara yake nema.
To shi dangane da zargi, shi zargi kamar ɗabi'a ne, Anty Lami, amma muna iya taimaka masa, muna iya rage masa kaifi. Mafi yawan lokaci mu da kanmu muke zuba guba a cikin zuciyar junanmu, kuma sai mu ji haushin junanmu in sun yi tumbuɗi. Uwa ta gari in ta ga cikin ɗanta ya ɓaci wanda take shayarwa ƙasa da wata 6, Anty Lami, uwa ta gari ba ta fara tunanin a siyo masa magani. Abin da take fara tunani, me na ci ya sha a mama ya sa cikinsa ya lalace. To mafi yawan lokaci zamantakewar mu in ɗabi'ar ɗaya daga cikinmu ta canja ko ya fara nuna wata mummunar ɗabi'a, ba ma tsaya mu kalli kanmu, mu me muka yi wanda ya sa wane yake wannan ɗabi'a.
Wa yake min abu da ƙwarai.
Duk ɗan adam da ma'aiki ya faɗa ya ce yana da shaiɗan. To shaiɗan ɗin wasu malaman suka ce annafsu ce al'ammaratun biso. Zuciya ne, wani ɓangaren zuciya ce wacce take umarni da yin mummunan abu. Shi ne shaiɗanin. To mafi yawan lokaci Anty Lami ba ma damuwa mu ga ya za mu tserar da ‘yan uwanmu daga turakuna na wannan shaiɗan ɗin. Sai mu dinga ingiza su, madadin ma mu dinga ko ba mu jawo su ba dai kan mu kai su. Anty Lami, yanzu na zo nan studio ɗin ga wannan wacce za ta gyara shiri Aisha, ga ki, ga su wannan da suke zaune duka ma'aikata. Anty Lami, na zo da hotuna sun kai 100. Ina zuwa in miƙo muku in ce kun ga ku dudduba hotunan nan, na ɗauke guda ɗaya. Wallahi ba zai ba ku dama.
Ina wancan da ka ɗauke shi kowa zai ce yana so ya gani.
Ɗayan nan da na ɓoye da zan tashi kafin na sauka daga benen nan, wallahi kun ɗauko kun an rububin ɗauko ragowar ɗayan nan.
Ɗauko shi a gani meye ne wannan yake ɓoyewa.
To mafi yawan lokaci mune wa matan mu haka. Akwai mijin da muka taɓa ba da labarinsa a wannan shirin. Anty Lami, cewa matarsa in ta taɓa wayarsa, sulhu aka zo aka yi. Da aka gama aka ce kowa ya faɗi abin da baya so, sai ya ce ma duk sanda matarsa ta taɓa wayarsa shi sharaɗin da ya saka kenan, wallahi a bakin aurenta. Ya bar ta fa tana iya zuwa unguwa ba sai ta tambaye shi ba saboda amana. Amma wai wayarsa in ta taɓa wayarsa a bakin aurenta.
Wayarsa kuma.
Na ce tsakaninka da Allah yanzu wannan matar ko waliyya ce za ta kasa taɓa wayan nan?
Caɓɗijan. Wallahi. Na.
Na ce ba ita ba, ni kaina yanzu na san da mugun abu a wayarka wanda za ka kwatanta shi da aurenka ka ce in an taɓa a bakin aurena.
Kai, kai, kai.
To akwai lokuta da da yawa maza sai mun kalli yanayin matanmu. Lokacin da mace ta cika zargin ka, ruwa baya tsami banza, in ji Bahaushe. Ibn Qayyim ko waninsa yake cewa duk wanda ya ce maka ɓarawo ka duba ya ga alamar sata ne a tare da kai. Akwai kalmomi na aibatawa da yawa, me yasa bai zai ce maka shege ba, ɗan shege, me yasa bai ce maka mazinaci ba, me yasa bai ce maka kaza kaza ba, ya zaɓi ya ce ma ɓarawo. To lallai duk abin da mutum ya aibata kai shi ka duba ɗabi'unka, akwai wani abu da ya kalla zuciyarsa ta ba shi ƙarfi ya ƙara wa abin gishiri ya zarge ka da shi. In an zarge ki kina yawo kina bin maza, ki tsaya ki kalli ɗabi'a ki ɗai, me nake yi wanda ya ba wa zuciyar wanda ya zargen ƙwarin gwiwa ya zarge ni. To shi ma saboda mafi yawan lokaci sai mun lura abin da za mu kauce wa abubuwan da za su dinga saka mugun zargi a zuciyar mata. Akwai abubuwan da duk kiyaye ku sai ta yi. Yanzu misali mutum yana aiki a irin makarantu na gaban sakandare, mutum yana aiki a kamar asibiti, public, duk da dai public sector ɗin nan, Anty Lami ko dole a yi a karon farko daman dai matarka za ta ƙaddara akwai mata masu bibiyar ka.
Tunda mun ce shi namiji jinjirin turawa ne, baya laifi. Eh, matan ma bin sa suke, shi ba shi yake bin mata Kan ki ji mace ta zaƙe da za ta ce mijinta yana bin mata.
Ba shi yake bi ba, eh mana bin sa ake. To su ai su ma mazan haka suke cewa.
Me? Me suke cewa?
Ba bin matan suke yi ba, amma dai ita ta ganni ta ce tana so. Ta nace ma.
To ita ma matarsa haka ya ta ce.
To kuma matarsa ma haka za ta ce.
Za ta zo ta aure min miji, kin ji shi tunda shi kullum gawayi yake shafa a fuskarsa, ya saka rigarsa a baibai, shi don ka a gan shi ma.
Eh, nata ne. Ai da da hali ma haka za mu ce a ringa yi.
To ka gani? To saboda haka dole sai mun kula. Akwai abubuwan da za mu gani mu tsaya tsaye mu kalla, ko ni ne fa wance ta yi kaza, zargi zai iya shiga. Akwai mutumin da iya zo Anty Lami, wallahi matarsa sai ta yi duk abin da Allah ya hana. Sai ta tafi unguwa ta kai 10 dare, amma munna yake yi ya samu damar ya zauna a gida ya chatin ko ya waya da 'yan mata.
To,
Tsakani da Allah idan bata zarge ka ba kuma ai bata son ka.
gaskiya.
So ɗan uwan zargi ɗan uwan so ne.
Sosai.
Wanda ta raina kasuwa ko sautu bata bayarwa. Wallahi wacce ma ta raina ka baka cikin dictionary ta ba ma za ta zarge kan ba. Baka kai ta zarge kan ba. Babu ruwanta da kai. Saboda haka maza mu dinga ƙoƙari mu fahimci menene yasa matata take zargi, mu rage dan maslaha. Akwai wani da muka taɓa yi mishi sulhun aure, kullum ita mata a cikin zargi take. Anty Lami duk sanda ya fita yana tasowa daga gun aikinsa kamar ƙarfe 5 na yamma. Ba zai dawo gida ba sai 12 dare. Na ce tsakaninka da mahaliccinka, a ce ka dama 6, a ce ka ƙara awa 6, ba kuma wataran wataran ba, kullum tsakaninka da Allah.
Gaskiya.
Waye zai yi tunanin kana gurin dala'ilu ne?
To ko gurin ko ba gurin mata yake zuwa ba dai.
To,
Yana zuwa majalisa kamar gurin da ka ce ko?
to,
Ai dole zargi zai shiga.
ai ce me ake ƙullawa da za ka samu awa 3, 4 da kullum za ka kai gurin nan.
To,
Tsakani da Allah. Wani kuma zai karce ebi wanka ebi waye ya tafi, wai ya tafi hira ko ya tsakani da Allah. Saboda haka 'yan maza mu dinga ɗan lura, mu dinga gane abubuwan da yake sa mata suna yawan zargin mu akan abubuwa, muna kaucewa domin mu tseratar da su. Ma'aiki duk gaskiyarka, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana itikafi. Sai ɗaya daga cikin ba'azin matansa ta kai masa ziyara. Sai ya fito ya rako ta, za ta wuce ta tafi gida. Sai wasu sahabbai biyu suka gan shi, suna hango sai suka juya. Sai ya kiran sai ya ce su waye nan ku zo. Da suka zo sai ya ce matata ce wanci. Suka ce subhanallah ya Rasulullah, ya za mu zarge ka? Ya ce zuciya batta da ƙashi. In kuka zargen sai ku fita daga musulunci. Annabi ne yake kaucewa abin zargi, ballantana kai.
Zargi bala wallahi. Kai.
Ka zo ka ɗau waya ka dawo ka ce a gajiye nake, ka ɗau waya awa 3 a hannunka.
Kuma kana ta fama.
Kuma ka ce shi kenan, sai ta ce Malam Ibrahim Khalil kake tura saƙon tambaya ko Dr.
Tambaya.
Sani, ko kuma a'a fatawa kake nema daga gurin wannan malam.
Ka san su kuma maza wani lokaci a irin wannan idan dai sun san cewa daman ba su da gaskiya, to kuma duk maganar da mace ta faɗa a bata iya magana take ba ko zagin su take ko ta rena su.
Haka. To gaba ta biyu na tambayar mu da ya ce tana iya gaya masa magana.
Mm,
Shi kuma gaya magana Anty Lami kima ne, shi mutunci siyansa ake.
magana.
Yadda muka faɗa a shirinmu na jiya, ba wai kawai don kana namiji shi kenan wai duk abin da ya kamata a bawa namiji a matsayin kalmomin girmamawa da ci gaba wai ka cancance su ba. Wallahi tallahi kana namiji akwai abin da kana namiji amma za ka iya forfeiting, za ka iya rasa kima da darajarka gaba ɗayanta. Nawa ne yanzu namiji matar shi take kama shi da wata matar, gashi suna zaune amma ya san bai da mutunci ƙwayar zarra.
Mm,
To kawai dan ka aure ta baya nufin ta girmama ka. Shi girma siya ne. Ita biyayya Anty Lami ɓangare biyu ne. Akwai gangar jiki, akwai kuma zuciya. Ita gangar jiki shine ake cewa za ka iya tilasta doki ka kai shi bakin teku, amma ka sa ya sha ruwa, wannan zuciya ce.
mm,
Ita zuciya ta ne wa abin da ta gamsu da shi ne biyayya. Shi yasa yadda muka faɗa a shirye-shiryenmu na baya, Allah ya siffan ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama duka siffofin kamala. Sallallahu alaihi wasallam. Duka siffofin kamala aka yi shi kyakkyawa mai kyan hali. Har yana cewa kama a hasanta halki ya Allah a hasan hulki. Allah yadda ka inganta ka kyautata halittata ka kyautata ɗabi'una haka. Ƙarshen kyawun hali fa aka tambayi na Aisha me halin Annabi, ta ce kana hulquhu Qur'an.
Ɗabi'arsa kawai Alƙur'ani ne, duk abin da Allah ya umarta Alƙur'ani.
Duk da Ƙur'ani. Allahu akbar.
To nan sai ya sa masa ya zama karɓuwa, har Allah yake ce masa walau kunta fazzan galizal qalbi, da ka kasance mai kaushin hali mai kaushin zuciya, lam fazzu min hawlak. Ashe akwai abubuwan da za mu zubarwa da kanmu kima, ya sa ana iya gaya mana komai. Yanzu akwai wanda zai je gurin aiki ko kasuwa, wallahi ƙarami ne aikensa suke, amma za ki ga duk gurin ba mai iya tunkararsa da wata maganar banza, ba mai iya wulaƙanta shi saboda yana musu kwarjini, ya kiyaye gaskiya. Amma akwai babban da wallahi za ki ga an zare mar kwarjini daga kima. Yanzu wasu maganganun in ana gaya wani babban, Anty Lami ke da ake faɗa a gaban ki ne za ki ji kunya. To lallai maza mu gane iya auren yarinya baya nufin wai dole ta girmama mu, dole ta iya harshenta a kanmu.
Ƙwarai.
Mu dinga gano me ya ƙulla mana ya zuban mana da kimar da take iya mana kaza. Ba wai abin da ta yi ne zai fi damun mu ba. Me yasa wani har ya ga na yi arahar da zai min kaza? Me yasa? To wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan daga ɓangaren mace shi kuma muna nasiha, muna gaya mata yadda muka faɗa a shirinmu na jiya ko shekaran jiya. Ɗan adam yana da shafuffuka da babubbuka a rayuwa. Ki daina shiga babin da ba naki ba, da waye mu'amala yayi mu'amala babu ruwanki. Wannan abin da yake rubutawa a WhatsApp da chatting da komai, Allah ya wakilta mala'ika da yake rikodin zai mai hisabi gobe kiyama, ba aikinki ba ne.
Ƙwarai sosai sosai.
Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, dangane da gaya namiji maganganu gatsal-gatsal, mata mu kiyaye. Wa'innan maganganun da muke faɗa a namiji ba sa zubewa fa. Wallahi tara su yake, sanda zai dawo miki da kayanki za ki cinye su, wallahi duk ɗacin su. Zai dawo miki da su ta inda baki taɓa zata ba, baki ci ɓagas ba. Da yawa yana ɗaya daga abin da muka faɗa yake kai mace ta zama mu'allaka. Wallahi in kika cunkushe mijinki da wannan kina ganin na ci riba, na gaggaya min magana, ai akan ra'ayina ake tafiya a gidan nan, wallahi kina yin wannan kimarki da darajarki tana raguwa a idonsa. Za a kai lokacin da in ya zo rabuwa da ke wallahi a yanke ma farce ya fi man wahala. Allah muke roƙo ya datar da mu.
To amin. Wannan ta ce salam Anty Lami, ku bani shawara. Idan mijina ya zo hutun sallah da matarsa sai ya ce shi ba zai yi rabon kwana ba, wai ba za su daɗe ba. Komai sai ya ce ni zan yi, har girki ni ce nake yi. Amma idan na je ɗakin shi don biyan buƙata ta sai in tarar da ita matar tashi a ɗakin, ko kuma shi in ga baya nan yana ɗakinta, sai in dawo amma ina jin haushi. Hakan ya sa na daina zuwa ɗakinsa, sai dai idan shi kaɗai ya zo ba ita, wai sai ya ce ita baƙuwa ce. Shekara 7 da auren, ko ɗan yanga ko menene, bata dai ma dai haihu da shi ba. To wannan dai shine tambayar ta, ta ce ta gode, shawara take
Tambayar shi ne ina ga abin da take so na rabon kwana.
Rabon kwana ne.
To mafi yawan lokaci gaskiya aure shari'ar mu ta musulunci ta ɗan bawa ma'aurata dama ta ya za su tsara rabon kwana. Idan kwana ɗai-ɗai ne, idan ke kina nan gari ne ita tana wani garin, aka yadda duk sanda yake gari kawai da wance zai mu'amala wannan. Gaskiya magana ce ta ku zauna ku tsara wa kanku ya za ku rabon kwana.
Ba fa kowane namiji ne yake zama da matansa yake tsara yadda kwana zai kasance ba, wani wallahi yadda ya ga dama yake.
Amma
Ai wannan ma kamar yadda ya ga dama ɗin ne.
duk wanda ya yi radda ya ga dama zai ga yadda baya so.
To yawwa.
Ya sani haƙƙi ne, ba ma cewa wajibi ka zauna da matanka, yanayin wasu matan baya karɓar ka zauna da su ka warware matsala.
Ka zauna. Amma ai adalci a raba.
Yauwa, amma a matsayinka na namiji wajibi ne ka fitar da wani abu sananne a gunsu. Kawai kwana bibbiyu ne, a'a kaza ne. Amma hirar ka zo kana ganin kana ƙarfa-ƙarfa akan wani abu, yadda muka faɗa namiji lahirarsa da yawa. Wallahi sanda ka ragwargwaɓe ma ka tafi lahira.
Sosai.
Duk wannan isa da ƙababar da kake, wallahi za ka so Allah ya ji ƙan so ya ba wayan ta mutu ba.
Ina babu ita.
Ya ce ga mutum tsufa ya riske shi yana kallon matan suna abin da suke so, sai dai ya dinga ɗago hannu ba baki ma.
Da ba.
To ya za ka yi? Kai ma kana nan za ka zo ka koma a zallar umur, za ka koma maƙasƙanciyar rayuwa. Abin kuma da ka shuka ɗin nan na gadara da isa za ka girba.
Shi za ka girbe abinka.
Kai wa mace wani kwanan wata abu ne mai haɗari. Akwai rabon kwana daban, Akwai kuskuren da mata sukan yi, rabon kwana ya zama wai yau in kwananta ne shikenan waccan ko kanowa kai ta to ba za ka kalle ta ba.
Wai ba zai kalle ta ba.
A'a, ma'aiki yana bin dukan gidajen matansa ranar kowane girkin wata ya gaisa da su.
Yaushe.
Har ma a nan ne suna na Aisha suka gano yana daɗewa a wani guri, suka gano zuma yake sha. Ashe ya halatta ka je gidan da baka da kwana, in ka ga an wani abu na marmari ka ci. Kamar abu ne a hanya, ya halatta ka rage mata hanya, ya halatta kai komai, amma dai haƙƙi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yadda ya faɗa, duk wanda ya jirkita ɓarin wata akan wata zai tashi ranar alƙiyama da shanyayyen jiki. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a ayar da muka faɗa a shirin da muka yi na wancan satin, shi ma ya ce ko da kun so adalci ba za ku iya ba, amma ya ce fala tamilu kullal maila fatadharuha kal mu'allaqa. Kada ku karkata a fili har a gane bambanci. Matarka wannan ta dinga jin ita bata isa ba akan wannan. Ka zo da wata wai daga wani gari ka ce ba za ta yi girki ba, ba za ta yi komai ba, amma rabon kwana kuma ita ma za ta ci, ita ce a gaba. To nan kuskure ne. Ka zauna da su, in ma hakan kake so ka yi wani tsari da alal aƙalli kowa zai gamsu, ni ga yadda na tsara. Zan to da matata, amma duk sanda na zo da ita za a raba kwana. Ke ma in Allah ya sa na tafi da ke can garin za a raba kwana. Amma kaza in ma maza mu sauko da kanmu, in ma ba haka ba ne za ka iya roƙar alfarman matarka. Ki bar wanci, ki bari, in ma kuɗi ne ta ce za ka biya ta, ka biya ta. Ke kuma da aka yi wannan, kada ki yadda garin neman ƙiba ki samo rama. Dan an ƙwace miki kwana ɗaya, kada ki je kuma ki rushe auren. Ya zama kin zo babu kwana babu yini. Ɗaya daga cikin matan babban gida da shekaru suka riske ta kuma ta ga yanayin tafiyar, sai ta ce sai na Rasulullahi, na bar wa Nana Aisha kwana na, ni kuma a banni a mata, ka a saken. So da haka ke ma ki kalli meye maslaha, ki mance haƙƙi. In kin ga akwai maslaha a zaman ki, kina da 'ya'ya kina da waye, dan ya ƙwace wani kwanaki uku huɗu ya fi dare daɗiya. Bai ki samu waya ke me ki saka MP3 ki kunna karatun Alƙur'ani ki buɗe kina bi. A kwana ukun nan za ki saurari Ƙur'ani ko baki iya ba daga bango zuwa bango. Kullum wallahi in za ki kunna ki buɗe littafi ki ji na awa ɗaya ki huta, ki da ki kuma jin na awa ɗaya. Duk awa ɗaya idan ƙira'a irin su Sudais ne yana yin izifi 4 zuwa 5. Kin ga in ka ji a rana mutum ya ji na awa 4, ya ji awa 20, ya ji izifi 20, gobe 20, jibi 20, gata 20.
20.
Izifi 60 kika ji a kunnen ki kina kallon baƙaƙen. Dan wani namiji ya guje ki, ke kuma gashi kin kusanci Allah.
Abba shi kenan.
Saboda haka kada ki je garin neman ƙiba ki samo rama.
Shi ne.
Duka tashin hankali in ya faru ki kalli meye zan amfani da shi in samu maslahar rayuwata. Ya ƙwace kwana ɗaya ko biyu ko uku, ki zo kuma ki rasa kwana da yini da abinci, 'ya'yanki su zama 'ya'yan kishiya.
Assalamu Anti Lami, ya aiki? Dan Allah malam ya bani shawara, mijina ne Allah ya jarabce shi da zafin zuciya ga mummunan kishi har ya kai da yana zargina, ban isa na fita ni kaɗai ba, damuwa ce kuma wallahi tun da nake da shi ko da wani ban taɓa wani abu na saɓan Allah ba, amma ga irin mijin da Allah ya haɗa ni da shi, ina cikin damuwa, a bani shawara. Na gode.
Yadda muka faɗa a farkon shiri a gaggaice, ke ma ki kalli me yasa yake zargin ki.
Yawwa, shi ne.
Akwai wacce za ki ga duk sanda ya tafi wallahi 'yar gaye ce, gaye gaye ce. Wata kuma Allah ya mata tabarakallah kyakkyawa ce, wacce shi da gaskiya san kamar ba ajin auren sa ba ne ko kuma wani zai iya ƙwacewa. To da haka ki kalli dai menene yasa yake kishin sai ki rage. Shi ko dangane da ɗacin zuciya, yawanci kowane mai ɗacin zuciya yana da abin da yake sa zuciyar ta ta yi ɗaci.
Ke ɗaci
A kauce masa, ba ma cewa ki zama lusara. Wataran lusaranci yana sa mutum ya raina ka, duk ƙaramin fushi ya yi a kanka. Mata mu dinga koyayya, za mu ɗan sayo kanmu kima da ɗan kwarjinin da zai rage mana haurawa katanganmu, maza su dinga gaya mana abin da suka so. Sannan na uku kuma ki dinga yawai neman taimakon Allah. Kada mu raina, mun faɗa a shirinmu na baya.
sosai sosai.
Wallahi rayuwar nan kada mu yadda muna da tsimi ko dabara ko mun isa. Komai ƙanƙanta halin da muke ciki mu yawaita neman taimakon Allah.
Wallahi ina a sosai.
Annabawa da yawa mun ba da misalai sun nemi taimakon Allah. Annabi Ibrahim ‘ya'yansa in kin ji addu'a rututu wa zuriyatu warzuqu ahlahu, ka azurta ma'abota wannan gurin da ‘ya'yan itatuwa da kaza, Allah ka turo musu annabi da zai dinga tsarkake su yana musu wa'azi, Allah kai kaza, Allah ka ba mu zuriya ɗayyiba, rabbana hab lana min azwajina. To ke ma duk ƙanƙantar larura ke amfani da duk yaran da kika iya, ki Roƙi Allah ya taimake ki ya baki mafita. Allah, ga halin da nake ciki, ka bani mafita. Ke kuma daga ɓangaren ki, ki fi miji, ki fi mai kora shafawa. Miji yana kishin ki, duk wata fita wacce ta zama ba dole ba daina yin ta. Ya zama sai ya zo yana ce miki wai ba za ki gu kaza ba, amma yana kishin ki kullum, kuma ke ce mai dagewa, za ni bikin wani, za ni bikin ai wannan ma ɗanyar babanmu ne shi ya rage min hanya. To kuma yaushe me ke so ya zama kenan?
To gaskiya.
Allah muke roƙo ya datar da mu.
Amin, amin. To wannan tambayar ka san muna cikin shirin jiya ne ko na shekaran jiya kake cewa za mu amsa tambayar wacce wata ta ce mijinta ya sake ta saki ɗaya, kuma bayan sun dai gaggama yi wa junansu mugun alkaba'i, yanzu ana so a koma, iyaye kuma sun ce ba za a koma ba, ko su biyu suka rage. Me za ka ce mata?
Wannan yana ɗaya daga wani shafi da za mu samu lokacin buɗe shi. Saɓani a tsakanin ma'aurata, ya ake da shi?
Ma'aurata.
Mafi yawan lokaci ma'aurata suna kasa shanye ruwan gora, shi kuma an ce daudar gora a ciki ake shanye ta. Faɗa tsakanin ma'aurata ko samun saɓani wani abu ne rubutacce. Bahaushe ya ce zo mu zauna zo mu saɓa. To amma idan ka saɓa, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya mana kashedi, ya zargi wasu ya ce idza hasama fajara. Idan ka samu saɓani da su kuka yi husuma, to fajirci za su yi. Anti Lami, sai su tafi su ɓata ka a idon kowa. Kuma sanda aka zo kuka zo kuka yi sulhu, su rasa ruwan wanke ka a idon kowa.
No.
Banda 'yan siyasa marasa kunya, su ne zo su zage ka yau, gobe kuma sai ka ga sun zo sun da jikinka kuma suna neman su wanke ka, ai su nuna kai ɗin nan na gari ne.
Sai
To yawanci ma'aurata suna wannan. Shi aure Allah ya saka masa wata irin albarka. Rayuwa ce kuke yin ta ta gaba ɗaya tare. Anti Lami, yanzu ma'auraci miji zai iya wa matarsa abu kaza na ɓatanci, duk wanda yake duniya sai ya tausaya mata. Amma kuma mai yiwuwa a awa 24 ɗin nan ya mata abu 10 kuma na alheri. Abu 10 na alheri, wani shi yake ɗaukan ɗawainiyar gidansu. Wani kuma ciwo ne da ita, babanta ma baya ƙaunar ta zo, amma shi yake haƙura a ciwon. Wani kaza, wani kaza, wata ta taɓa zama na zawarci, ‘ya'yanta abin da za su ci a gidansu babansa ya haramta mata. Amma ga wani ya zo ya ɗauki ‘ya'yan da ba nasa ba don ya faranta mata. Akwai alherai da yawa. Allah yana saka mawaddatan wa rahama, shaƙuwa da jin ƙai a tsakanin mace da namiji. Shi ya saka kuskure ne miji ko mata su yi faɗa, su dinga fitar da faɗan zuwa iyayensu ko ‘yan uwansu. Iyaye kawai faɗan suka sani. Wancan daɗin da kuka ji, mawadda da rahama da Allah ya ce ya saka a tsakanin iyaye, bai ce ya saka ta tsakaninka da sirikanka ba. Bai ce ya saka shi tsakanin matarka da iyayenka ba. A tsakanin ma'aurata ya ce, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Tsakaninku ne, bainakum, tsakaninku. Saboda haka lallai ma'aurata mu kiyaye aibata junanmu don ƙaramin saɓani. Akwai wata yarinya ƙanwarmu, sai da mijin ya zo saki na uku aka gane ya yi biyan. Amma bata taɓa fito da aibin ba, yadda za ta gyara abin take. Da ya sake ta kuwa na ukun, wani ya je wani auren sai da ya kusa haukacewa, sai da ta fito daga ɗaya gidan ya mai da ita. Yanzu in ta ce masa Allah biyu ne ba zai mata musu ba.
Ba zai taɓi. To eh, yawwa.
Tsoronta yake ji, ya je ya auri wasu, ya ga yadda ƙaramin abu yake zama husuma. Sannan na ƙarshe kuma iyaye su sani duk girman ɓatancin da ya faru tsakanin ‘yarka da wani mijin da ya aure ta, Allah subhanahu wa ta'ala hukuncinsa yana nan Anti Lami. Ya ce saki dai guda biyu ne, ko a riƙe da kyautatawa ko a rabu da mutuntawa. Amma mu sani babu inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa iyaye dama na ‘yarsu don an yi saki ɗaya kafin ta gama idda wai ya iyaye su ce ba za ta koma ba. Iyaye suna da hurumi na su kiyaye mutuncin ‘yarsu in sun ga da cutarwa, amma hirar su ce ba za a koma ba, ba huruminsu ba ne. Yadda miji ya ce na saka, yana da hurumin ya ce na mayar.
Ce na mayar.
Shi yasa Allah ya yake shedi kada mu dinga wa matanmu wannan wulaƙancin a saka a mayar, a saka a mayar. Iyaye mu dinga kiyaye hurumin Allah. Wannan kuma ba shi ne mafita ba. Yanzu ga irinta, ‘ya tana son koma, yaro yana son koma, me kuke so su yi? Kuma Allah ya ce su koma.
Gaskiya. To.
Bilhassal Allah subhanahu wata'ala da ya je a cikin suratul Talaq cewa yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsanu idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana. Yace idan saki ya faru na ɗaya ko na biyu, kada ku kore su daga gidaddajin su. Allah ya ce gidan na matan ne, ya ce su ma kada su fita daga gidaddajin su, a nan ma za su zauna su yi idda. Kin ga matarsa ce, ba wani wuri ne in ya ce ya mai da ita. Malamai ma abin da yake rajin kauli, dan ya sake ta saki ɗaya, da zai mutu bata gama idda ba tana da gado, da za ta mutu bata gama idda ba yana da gado. So da haka iyaye mu daina shiga wurin Allah, ko da yaushe mu dinga gane filin na 'ya'yanmu, mu dinga ƙoƙarin haifar musu da maslaha da Allah ya ce in yurida islaha. Su kuma a wannan kes ɗin su muna kira da namijin, mijin ya turo iyayensa masu nauyi waɗanda za su iya wa iyayen matar kwarjini ta yadda za su iya lallashin su har su sa a yi sulhu. Kada su yi abin da zai shiga alaƙa ta ɓaci tsakanin iyaye. Idan ke ma mace kake yadda ki koma a yadda iyayenki wai za ku samu saɓani, wallahi miji bai kai wanda za a saɓa da iyaye a kansa ba. Ki lallashi iyayenki.
To, Allah ya sa mu dace. A madadin Malam Abdulkadir Al'ahmad, Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da kuma Aisha da ta tace wannan shirin ya zo gare ku, ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa.